Farcen ɗan siyasa ya fi shehin malami, masanin Alƙur'ani, malami mufassiri. Jama'a muna gane wannan? Ko meye laifin malamin nan, ko ya yake, mu malamin ya fi mana. Muna so wannan kuskure Allah ya ba da iko a gyara shi. A gyara wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ta'ala ya ba da wato ainihin mafita. Daga cikin abubuwa da nake so a lura, waɗannan mutane da ake cewa 'yan Kwankwasiyya su ne waɗanda mun ga cin mutuncin da suka yi wa Pantami a filin jirgi. Duk tarihi ya sajjala wannan. Haka ne? Akwai hotuna, akwai bayanai. Amma ka fito ka ce Kwankwasiyya mutanen banza ne, ba za mu karɓi wannan ba, kuma ba za mu yarda da wannan ba. Ƙarshe wasu ne suke yi da sunan tafiyar, amma ba akan haka aka gina tafiyar ba. Wai fa har yanzu muna ba da uzuri ne. Amma abin da aka yi wa malamin duniya, Profeso Isa Ali Pantami, abu ne wanda kaga duk duniya Ahlus sunna bai mana daɗi ba. Kuma maganar da ya faɗa bai kira sunan kowa ba, kawai ya yi magana ne ta ilimi, akan ilimi. Maimakon a ansa shi akan ilimi, sai aka ga cewa ai masa cin mutunci shine abin da ya kamata. Jama'a muna ganewa? Wannan ba daidai ba ne. Don haka muna kira a gyara wa'innan kurakuran. Muna tare da ku malamai da kuke tafiyar, muna tare da ku. Idan Allah ya ba ku nasara, za mu yi aiki tare da ku don a amfani al'umma. Idan Allah ya ba wasu nasara a kanku, sai ku yi haƙuri, ba sai an yi cin mutunci ba. Mu wannan ita ce fahimtar mu. Wani yana abin da nake ba wani amsa, na ce wannan abin da kake ganin ana yi, idan muka ja baki muka shiru kamar yadda suke nema, to sai an waye gari ɓarnar da za ta fito sai ta fi wadda ake ciki. Duka ana yi ne don a toshe bakin malamai ko a toshe bakin masu wa'azi. To wannan ba daidai ba ne. Don haka kiranmu zuwa ga 'yan Kwankwasiyya, don Allah, don girman Allah, ku gyara kurakuran da kuke a cikin tafiyarku. Wannan shine kiranmu. Muna kiran jagororin Kwankwasiyya, don Allah kuma don girman Allah, ku gyara kurakuranku a tafiyarku, saboda al'umma su samu damar tafiya da ku. Yanzu kamar muna tsomo kafa cikinku ne kuna koranmu, ko ba haka ba? Wannan maganar da kuke faɗi ire-irenta, ko wani yana sha'awar ya tafi tare da ku sai ya ce ba ku da kirki. To muna fata Allah ya ba ku iko ku gyara, amma babu ko shakka wannan kuskure ne wanda muna kira a gyara. Ana shirin gobe a fara sauraron ƙara, abun kuma ya dame mu. Muna roƙon Allah ya zaɓa wa al'umma mafi alheri. Ni dai kun ji matsayata, kuma ba dan su nake ba, fahimta ta kenan. Idan aka ce yanzu an ban dama in zaɓi wane ne, shi wannan Abba Gida Gidan zan zaɓa. Ko ai ba laifi ne muku ba, ku saba man ba matsala. Ni fahimta ta ce, kuna ganewa? Duk da haka fa, Allah shiga ta mala, duk da haka ni shi na fi so. Jama'a kuna ganewa? A ce mun gobe an ayyana Abba Gida Gida a matsayin gwamna kuma ya ci shari'a, na fi farin ciki da wannan. Ni amma idan kuma Allah bai bashi ba ya ba wani, to kira na ga 'yan Kwankwasiyya su zauna lafiya, su rungumi kaddara. Ko ba haka ba? An yi muku haka a 2019, yau gashi Allah ya zo ya baku gwamnati. To Allah nan da ya baku gwamnati bai gushe ba, yana nan kuma baya gushewa. Ku riƙa ɗaukar al'amura cikin kaddara, kuna karɓar kaddara, kuna yin haƙuri, kuna yi cikin natsuwa. Ku zauna lafiya. Jihar Kano jihar musulmi, a zauna lafiya. Su ma ɗaya ɓangaren, me suna abokin takaran Gawuna, idan gefen shi bai samu ba, don Allah su yi haƙuri, a bar wa Allah. Kamar yadda ya faɗa cewa in Allah ya ba wani shi zai karɓi kaddara, to in Allah ya ba wani shi ma ya haƙura ya karɓi kaddara. Fatanmu shine Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ka zaɓa wa mutanen Kano mafi alkhairi. Allah ka zaɓa masu mafi alkhairi. Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya. Mu taya su da addu'a cikin sallah, cikin sujada, Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Allah ya sa a yi lafiya kuma a wanye lafiya. Abu na ƙarshe, abu na ƙarshe, wannan siyasa da kuke jana magana siyasa, to ina jin a nan masallacin ku khairu shahid ne, ni ina cikin wanda nake kyamatta, ko kuma ina karanto illolinta, kuma na san yanzu kun fara gani.
Domin a siyasa ba mai mutunci. Ba fa ni na faɗa ba, ai karatu muka karanta da ku. A siyasa ba mai mutunci, ana iya cin mutuncin liman, ko ba haka ba? Ana iya cin mutuncin liman a siyasa, ana iya cin mutuncin ladan a siyasa, ana iya cin mutuncin dattijo a siyasa, ana iya kaza. To wannan ya saba musulunci. Muna da dattijai da suke yin siyasa, bai kamata don mun saba da su a siyasa mu ci mutuncinsu ba. Wai wannan ce tarbiyya da muke so a gyara, shi yasa muke yin magana. Jama'a kuna fahimta? Babu laifi a ce kai kana NNPP, mahaifinka yana PDP, ba matsala. Kuma gode wa Allah, duk inda ta faɗi sha ne. Kuna ganewa? Idan aka ce ɗanka yana wata jam'iyya, karka ce za ka tsine mai albarka, ba daidai ba ne. Ra'ayinsa yake yi, babu ta Allah a ciki, babu siyasa ta Allah, babu ita. Don haka wannan siyasar wallahi in ba mu yi taka tsantsan ba sai ta kai gwiwar wannan addinin da muke yi ƙasa. Kuma ai mun ga an kai. Ka gaya min mutum ɗaya da ya rage wanda ba a zagin sa akan siyasa, sai dai wanda ya yi shiru, kuma shirunsa sharri ne. Allah ta'ala ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Idan da ya yi shiru akan shiga aikin gwamnati, da yau ba mu cikin gwamnati. Inda ya yi shiru akan shiga soja, da yau ba mu cikin soja. Inda ya yi shiru akan shiga siyasa, da yau ba mu cikin siyasa. Amma mai malam ya faɗa? Ya ce ku shiga soja, ku shiga ɗan sanda, ku shiga siyasa, ku shiga nan, har ma ya ce siyasa ta fi sallah mai. Ya faɗa haka ko bai faɗi ba? Ya faɗi. Yau an gani ko ba gani ba? Yanzu mutum yana iya kafa muku dokar da kiran sallah ma ba za ku yi ba. Ka ina jin ai ya taɓa faruwa. Ka gani ma yanzu don girman Allah da san ranmu ne muka dakatar da juma'a ko ƙarfin gwamnati ne? Eh? Yanzu ku kaddara lokacin shugaban ƙasa ko gwamna ko mai iko wani mai kishin addini ne, zai yadda a hana mu sallah? Ya san cewa sallar ce za a yi a roƙi Allah ya kau da bala'i. Amma da yake wasu mutane ne bican, kuna ganewa? Wasu bican ne suka dakatar da sallah. Ba haka aka yi ba? Ya faru ko bai faru ba? Gwamnati ƙarfi ne na Allah yake ɗauka ya ba wani a bayan ƙasa. Kawai abin da muke so, duk wanda zai raɓu gwamnati ya je da tarbiyya. Ya je da me? Da tarbiyya. Duk mutumin da yake da tarbiyya ya saba da wanda ba ya da tarbiyya. Ma'anar tarbiyyar da ake magana shine ka san girman kowa. Duk abin da ake ko a kasuwa ko a gareji, ka san wannan dattijo ne. Duk wanda ka gani Allah ya tsoro masa da gemu, ba haka nan ba ne, ya kai a bashi gemun ne. Wanda ka ga gemunsa ya yi fari, ya kai ya zama haka ne. Jama'a muna fahimta? Kowa da daraja da Allah ya masa, ka ba kowa darajarsa gwargwado. Idan ba mu gyara wannan kurakuran ba, to za mu samu matsaloli fiye da yadda ba ku tsammani. Muna roƙon Allah ya ba mu iko mu gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara. Yaranmu Allah ka tsare imaninsu, ka kuma tsare su daga zamewa da shiga komar 'yan siyasa. E, kar Allah ya ba su iko su yi aiki da yaranmu wajen tada fitintunu. Allah ka zaunar da mu lafiya.
Matsalar da take faruwa.
Na.
Yanzu wannan magana da kai haka.
Na.
Kaga dai duk wanda yake fahimtar ka ya fahimci gyara aka yi.
Eh.
To kuma yanzu za ka ga magana za ta biyo baya akan wannan.
Babu damuwa. Ko ba haka ba? Babu damuwa. Ai lokacin da yanzu da na faɗi matsayata, na ce ni na fi goyon bayan ɗan takararsu misali. Ban taɓa ganin shi ba, kuma ni bai bani ko kwabo ba. Amma fahimta ta tsarin kawo wa yara matasa ka ilimi, wato tsarin da suke da shi a Kwankwasiya na kai yara makaranta, ni tsari ne da yake ban sha'awa a gwamnatance. Tsarin da suke yi na bibiyan asibitoci da ayyukan da yake yi, ai kaga na faɗi kuskurensa. Ba ka fara zamaninka da sharri, ka zo ka kama rushe mutane shaguna ko da sun siya kan kuskure. Sai muka ce na yayi kuskure, amma ƙwace kujerarsa kuma bai dace ba. Wannan shine abin da muka fahimta, sai muka faɗa haka. Idan mutum ya koma can ya ta narka zagi, ba yadda muka iya da shi. Ai zagin muke so ya daina. Idan ya daina zagin, ya daina cin mutuncin mutane dan sun saba a ra'ayi, zai ƙara mabiya. Haka ne ko ba haka ba? Idan kuma ya ci gaba da zagi, to waɗanda za su bi bayan shi ba na ƙwarai ba ne.
Yanzu don wannan gyaran da muka isar gare su, in dai sakamakon shi su zage mu ne, wannan ai ba matsala. An fahimta? Bai zan matsala ba. Eh, har yau ba a daina suka Sheikh Gumi ba akan ya ce siyasa ta me? Ta fi sallah muhimmanci. Sun fahimci abin da yake nufi. Jagoranci lafiyayye sai an tsaida shi kafin a tsaida sallah. Kowa ya san wannan, in wannan yake nufi, wannan magana tashi haka take a addinance. Jama'a muna gane wannan. Sannan wannan demokaradiyya tana da ƙazanta. Ka zo mu zauna da kai mu karanta ƙazantar ta kaji. Kuma kai ka san ba gidanku aka ƙirƙiro ta ba, kai ma rungumar ta kai, ko ba haka ba? Waɗanda suka kawo ta sun ce aiki ne, demokaradiyya sana'a ce ta 'yan iska. To in kana son karatun a baka shi da yaren da kake so, filla filla. Ba haka suka faɗi ba? Sai aka ce a shiga don a musuluntar, a gyara kurakuran. Ba haka ba ne? Kuma ana shiga kuma ana samun gyara. Yanzu ba ga Pantami ba, shigansa ciki an samu alheri ko ba samu ba? An samu gyare-gyare ko ba samu ba? Kusan so 30 ana so a ƙara wa mutane, a zalunci al'umma, a ƙara musu kuɗin kira da tax, ya ƙi yadda. Idan ba shi ba ne a gurin fa, Allah kaɗai sai da za a yi da mu. Ya yi ƙoƙari, akwai abubuwan da ni da shi yake faɗa man wannan. Bai kai sati ɗaya kwana 2 ko 3 mun yi waya da shi tun kusan ƙarfe 1 dare har kusan asuba. Wasu abubuwan ba za iya fitowa ya faɗi ba saboda abokan zama. Wani abun mutum ya yi bakin ƙoƙarinsa baka sani ba, kawai ka shiru. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mutumin kirki da wanda ba shi ba ba sa taɓa zama ɗaya. Ba za su haɗu ba ne. Masani da wanda ba masani ba ba sa zama ɗaya. Idan muka dawo, mu yanzu a Kaduna muna da 'yan majalisa malamai. Ƙwarai kuwa. Za ka ga mutum ya yi ilimin addini ɗan majalisa ne, abin da zai maka wanda ba shi ba ba zai iya yi ba. Don haka muna buƙatar masu ilimi, masu sanin ƙima da daraja al'umma su shiga siyasa. Idan ka ga dattijo ɗan siyasa a unguwarku, kar ka ɗauka bai maka amfani, ka ci mutuncinsa, ai ɗan kaza ne, ai ɗan jam'iyya. A'a, waɗannan 'yan siyasan suna da muhimmanci. Idan kowa ya ce ƙazanta ce ya kakkaɓa rigarsa, jikinmu zai gaya mana. Ko ba ku fahimta ba? Ba hikima ba ne a daina magana. Sheikh Gumi yana cewa ku je ku yanki ƙuri'a. Ba haka ba ne? Ku je ku jefa ƙuri'a, ku je ku yi kaza. Har ma aka tambaye shi akan mutumin da ya hana matarsa zuwa jefa ƙuri'a. Malam yayi kakkausan magana kansa. Ba akwai kasad ba? Jama'a wannan magana fa ba wasa bace. Ina jin a masallacin nan na taɓa faɗa muku cewa wasunku su je su shiga jam'iyyu. Haka ne? Idan sun shiga jam'iyyu, wasunku su tsaya takara. Har na faɗa muku ni na taɓa tsayawa takara. Ana ganewa? Kuma na samu ilimi. Yanzu ni da wanda bai tsaya takara ba ɗaya ba ne. Akwai abin da na gano da shi bai gano ba, saboda shi bai shiga iya zurfin da ni na shiga ba. Don haka ya jama'a, Allah ya sani wannan siyasa ba ma yin ta domin waiwa na ya ba mu kaza. Allah shi ne shaida. Mu abin da muke ganin zai amfani al'ummar mu shi muke yi, kuma amana ce a wuyanmu mu gaya wa al'ummar mu abin da ya kamata. Idan hakan bai ma wani daɗi ba sai ya yi haƙuri. Ko ba haka ba? Sai ya yi haƙuri. Kwanan nan dai mun ga inda muka wayi gari yanzu ko? Eh? Akwai wanda ya magana ne masa wata kakkausan magana. Ni kaina ban so ne masa ba. To amma akwai abin da mutum zai kure ka. Zargi yake mana mara tushe lokacin da ake maganan zaɓe. Sai na nuna wani ce in ba dan wasu mutane mahimmai ba masu mutunci, to da zan fito ma da abin da gobe an ce ka sake maganar nan ba ka sake yi, domin sirrin ku ni yana tafin hannuna. Ana ganewa? Sirrin ku yana tafin hannuna, naka ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni. Kar ka ganni a nan, kafata tana can, wancan da kaga muna faɗa tare muke, yana can a makale, ina nan a makale, tare muke. An fahimta ai? Idan ta yi ruwa, in ba ta yi ba fa, Bai yiwa a ce wanda ba su yi karatu ba su fi basira. Tare muke. Yauwa, wannan 'yan hayaniyar ta kwana biyu ba ta raba mu, tunda ba ita ta haɗa mu ba. Amma ba sai mun ce tare muke ba. Eh, Allah ya gyara zuciyarmu. Idan ba ku iya yi matasa, mu ku ba mu wuri mu shiga. In kuma za ku tashi, ku tashi ku yi. Allah ya taimaka. Idan kun ji ana ɗaukar soja, ku shiga. In kun ji ana ɗaukar ɗan sanda, ku shiga. In kun ji ana ɗaukar Road safety, ku shiga. In kun ji ana ɗaukar civil defense, ku shiga. Da an zo ana hayaniyar siyasa, ku je a yi da ku. Kuma in Allah da za ku taimaki musulunci. Wannan ita ce fahimtar mu fa. Amma ba muna yi ba ne dan a ba mu wani abu. An fahimta ai? Shi ma in za a zo a ba mu an kyauta. Ban ga dalilin da za a ba mawaƙi naira miliyan 200 ba, mu a banmu da yunwa. Eh? Mawaƙi miliyan 200, ni a banni da yunwa. Yaya? Eh? Shi yasa idan mutum ya zo wajena sai in ce zaɓarka kake so in yi? Eh, to zan zaɓe ka kyauta. Amma in aiki zan nema maka jama'a, to nawa za ka biya? Jama'a kuna ganewa? Ba wai ka zo masallacin mu kai sallar juma'a ba, a ɗauki hotonka tare da liman, shikenan ka yi kamfen. A'a, ka sauke wani abu a masallaci kamar yadda ka sauke a coci. Sun fi mu mora. Wani karatun ba mu iya yi ne a buɗe. Sai a zo mutanen nan su ba da takarda, ranka ya daɗe, to dama kafin ka zo mun shirya kaza, sai a bashi zungureriyar takarda, sai kunya ta sa bai iya tashi bai yi wani abu ba. Amma masallaci sai ya tashi da assalamu alaikum, ya tashi da ba haka ake yi ba. To ya kamata mu wuce wannan, mu waye. Kuɗin ƙasa ba na ɗan siyasa ba, na kowa da kowa ne. Mu ba mun cancanta a ba mu Musa sola, a ba mu Musa injin, a ba mu mu ƙara faɗaɗa masallaci. Wannan shine gaskiyar magana. Ai aiki biyu muke muku, mu yi muku karatu na lahira, mu muku da duniya, wanda ba haka ya kamata ba. To Allah ya taimake mu. Muna magana kan ijtihadi, haka ne ko? Kuma lokacin mu ma ya ƙare, dan ni ma so nake in tsaya. Ai so nake in tsaya. Magana da muka yi akan ijtihadi da fatawa ba shi ya janyo duk wannan maganganun ba? Ba da fatawa, ka ce kai ba malike ne ko ba hanafe ne da sauransu, ba kowane mutum ba ne yake iya ba da fatawa, ba kuma kowa ke iya sakin fatawa a yadda ya ga dama ba. Ana ganewa? Ba kuma kowa ke iya yin ijtihadi ba. Kuma ijtihadi ba abu ba ne da yake a sake kawai babu ka'ida. Na yi mana alkawarin zan kawo mana wani littafi ɗan ƙarami, haka ne ko? Idan mun kalli wannan littafin za mu ga an rubuta zawabitul ijtihadi wal fatwa, ƙa'idojin da ake bi kafin a yi ijtihadi, ƙa'idojin da ake bi kafin a yi mai a yi fatawa. A cikin wannan littafi jama'a an yi magana akan wane ne mai fatawa. Ana ganewa? Wane ne mutumin da yake mufti? Naɗa kaina nake koko wata martaba ce da sai ilimi ya kai ni? Kai da kake ba da fatawa, wane ne kai a musuluncin nan? Tambaya ce. Kai da kake ba da fatawa, wane ne kai? Jama'a muna ganewa? Inda addini yana da tsari kamar irin ƙasar Misira ko da ƙasar Saudiya, suna da darul ifta. Darul ifta, idan kana da fatawa can za ka kai, sai a baka fatawa, sai a rubuta ranar kaza ga watan kaza, Alhaji wane ya aiko neman fatawa, ga fatawan da majalisar malamai ta bayar, a aika mashi, sannan a rubuta a rubuce dan gaba a zo a tarar. In wani ya zo da irin wannan maganar sai a ce ka koma fatawa ta lamba kaza, za ka ga bayaninka. Haka suke yi. Amma mu nan kowa malam ne a Najeriya, kowa menene? Kowa malam ne. To dole ne sun yi magana ta'ariful ifta, menene fatawan ma, sannan fatawa ta kasu gida nawa, menene mahimmancin fatawa. Ana ganewa? Duka sun yi bayani akan wannan, sai ɗaliban ilimi su je su duba. Amma abin kafin a tashi kar wani ya zo min aran littafi. A'a, ni ba ni ba da aran littafi. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, gara ka zo min aran kuɗi daga zo min aran littafi. Yawwa, don In wani littafi ya tafi bai dawowa, amma in ka zo aron kuɗi kaga yawa, to sai a gwada. Allah shiga da wala a gwada. Sannan akwai ladubba, adabun yambagi an yatahalla bihal mufti, ladubban da mai ba da fatawa ya kamata ya siffanta da su. Muna ganewa? Ladubban da mai fatawa ya dace ya siffantu da su. Sannan kuma yanda ake son mai fatawa ya zamanto ta fiskar samun dama na yin bincike kafin ya ba da mai, kafin ya ba da mai fatawa. Sannan daga ciki ba a tambayan mutumin da bai cancanta ba ya ba da fatawa. Duk za ka koyi wannan karatun a cikin wannan littafin, wannan ɓangaren fatawa. Sannan daga cikin abubuwan da ake kula da shi, natsuwar zuciya na mutumin da ya zo neman fatawa ga mutumin da yake neman fatawarsa. Yanzu akwai wanda zai zo gurina ya ga bai natsu da ni ba, sai ya je wurin wanda ya natsu da shi. Ana ganewa? Ya ba shi fatawa. Duka waɗannan abubuwa suna nan. Idan ka koma ɓangaren ijtihadi, babu ko shakka sun yi ta'arifi menene ijtihadi, hukuncin ijtihadi, rukunnan ijtihadi. Muna ganewa? Ijtihadi menene shi, me hukuncinsa, me rukunnansa, wane ne mujtahidi, menene siffofinsa, menene matsayin karatun mutum kafin ya zama mujtahidi, ko kawai kowa mujtahidi ne? Malam, idan kana hawa Facebook za ga ɗan ƙaramin yaro malami. Eh? Ɗan ƙaramin yaro yana ƙaryata malamai. A sako karatun Sheikh Jafar, sai wani yaro ya comment a ƙasa ya ce ƙarya ne. Ba haka ba ne? A sako karatun Sheikh Albani, wani yaro ya comment ya ce ƙarya ne. Wannan zamani fitinarsa tana da yawa. Dole ku riƙa tsawata wa yara. Ba komi ka gani za ka yi comment ba, ba komi ba ne. Wani in ya ga karatun malami, in an rubuta wa karatun wani take, taken kawai zai karanta ya comment, bai saurari karatun ba. Minti 5 ne, bai da data, yana free mode ake sa comment ne. Ko ba haka ba? Bai da data, rubutun kawai ya gani sai ya yi comment based on wannan rubutun. Bai san me malamin ya faɗa ba, saboda ba ya da data da zai iya sauraron malamin, saboda karatun minti 7 ne, shi kuma bai da data da za ta saurari bidiyo na minti 7. Don haka sai kawai ya ƙaryata malamin ba tare da ya saurare shi ba. Duka fa wannan ana yi ne da sunan musulunci. A yanzu idan ka koma Facebook da TikTok da social media gaba ɗaya, malam, mun koma ƙaryata juna. Waɗanda ba musulmi ba, kiristoci, suna ganin bankaurar da muke yi, ko ba haka ba ne? Kuma suna jin Hausa kamar jakin Kano. Suna ji wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Wani zai ce to ai tsakanin 'yan ɗariƙa ne da 'yan izala, su ba su da bambanci. Eh? Komi sai mun zauna muna yin haka. Kai wani lokaci ba ma 'yan izala da 'yan ɗariƙa ba ne, ɗan izala ne da ɗan izala, haka ne? Da ɗan salafiya da ɗan izala. Ɗan salafiya ya ce ɗan izala kai ɓatacce ne, ɗan ƙungiya, ɗan ƙungiyanci. Shi ma wancan ya ce kai kuma ɗan ba ƙungiya, kai ma kaza kaza. Ba haka ake yi ba? Sai ka ga da mai zagin da wanda ake zagi duk ciki ba malami, duk cikinsu ba mai ba malami, babu. To da haka ‘yan uwa, wannan tarbiyya da ake ta karanta mana, tarbiyya tarbiyya, mu tarbiyyantu da wannan tarbiyya. Wallahi har alkiyama ta tsaya sai mun yi saɓani a addini. Dole sai na zo da abin da bai maka ba, sai ka zo da abin da bai mun ba, sai mun yi haƙuri da juna. Ana ganewa? Idan babu haƙuri tsakanin juna, za mu yi ta cin mutuncin juna ne, babu iyaka. Dole sai mun yi haƙuri da juna. Wannan wajibi ne, wannan wajibi ne. Kuma kamar yadda na faɗi wannan miraran wa tikraran, ya kamata in ƙungiya kuke da ya zama kuna da tsari Kada mutum ya je yana magana da sunanku yana yin abin da bai dace ba, haka za a kalle ku a matsayin ku kuke yi. Ko da a gidan malinta, yaushe ne manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wani, yake ce masa kabbir kabbir, ko magana za a yi. Akwai wani babban malami a ƙasar nan, malami ne da ya zo da wata fahimta. Wato na tanaji hujjoji zuwa in kara da shi, da haka muka nemi appointment da shi har gida muka je. Daga cikin waɗanda muka je akwai Sheikh Abdulrahman Azzamfari, malam namu nan, da wasu malamai. Wato na ƙosa ya gama muƙaddima kawai abin dama mai hujumi, saboda abin da ya zo da shi ba na so in kira malamin ne saboda dalili na tsaro. Mun ji labari ya zo garin nan, muka samu a masauki, muna so sai mun ji daga bakin shi, kai ne mai cewa kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaza haramun ne, mu za mun saba maka. Wannan dalilan da na zo da su da littafai yana ba da dama a yi magana, aiko sai ne carab na fara buɗe littafi. Wallahi har yau ban manta ba, sai ce mun dakata kabbir, sai kawo hadisi, sai ce babba ya fara yin magana. Na ce gaskiya ne, malam ya fara yin magana. Da malam ya yi magana ma sai ni na huta, ba ma sai na yi ba. Ba gyara ba ne? Kuna ganewa? Idan kana ma wani gyara, kai ba za a ma gyara ba. Kuna gane magana? Abinda na duk zan faɗa hada ƙari duk malam ya faɗi. Da ya ce mai za ka ce, ne ce a maganar malam kawai ta yi. Idan da ba ya haka ba fa, ana ganewa? Ƙarshe in zuba kurakurai malam ya ta biyowa yana gyara, ya ƙwato ni da ƙyar. Kenan babba ko cikin da'awa ake, wanda ya fi ka daɗewa a da'awa ya fi ka sanin me? Ya fi ka sanin, ya fi ka sanin makwantar da'awa. Muna gane wannan? Akwai girmama manya a cikin ilimi. Ɗaliban ilimi su gane wannan. Idan mutum babba ne za a girmama shi, wannan baya hana a yi masa raddi idan ya zo da abin da ya saba. Muna ganewa? Amma a yi masa raddi cikin mutuntawa, a yi masa raddi cikin daraja shi, kar a shiga cikin shaksinsa. Malami ya saba maka akan wata fahimta, ya ce za a iya yin kaza, kai ka ce ba za a iya yi ba, sai ka kawo dalilan da suke nuna ba za a iya yi ba. Amma kar ka ce mushi gurgu, kar ka ce mushi gajere, kar ka ce mushi mai kaza, ka faɗi wata siffa tashi ko wani hali nashi, kana ƙoƙarin tozarta mutuncin shi. Wannan ba hali ba ne na ɗaliban ilimi, kuma ba hali ba ne na gidan karatu. Jama'a muna gane wannan? Dole ɗalibai idan muka ce za mu yi tarbiyya, aka ce yau karatu ya taƙaita a kan ƙungiya da ƙungiyanci, na san ba za ku ji daɗi ba, saboda da yawa 'yan ƙungiyan ne, amma dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Akwai maganganun da na sha faɗi a nan ba ku jin daɗin su, haka ne ko? Amma daga baya abin sai ya zo kuma ku gan shi, abin da aka faɗa shi ne gashi ya zo. To Allah ka zaunar da mu lafiya. Abubuwan suna da yawa waɗanda suka dame mu. Lallai ina rufewa da yi wa kaina wasiya da matasa, malazumci majalisin karatu da tarbiyya. Malazumci majalisin karatu da me? Da tarbiyya. Zafin kai kaɗai baya addini. Zafin kai kaɗai baya addini. Cewa kana shirye ka zagi kowa don kai matashi ne da baka da kunya, to yau ne kake matashi, gobe kai ne tsoho. Idan ma Allah ya barka ka tsufan, ko ba haka ba? Yadda kake ji kana zagin wasu dattijai a yau, kai ma gobe Allah zai taso waɗanda za su ci mutuncinka. Abinda kai haka za a yi maka. Kenan mu kiyaye. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce a girman mutane biyu. Mutum na farko hamilul Qur'an, mahaddaci masanin Qur'ani wanda baya wuce iyaka a wajen karatun Qur'aninsa, bi ma'ana baya amfani da Qur'anin wurin saɓawa Allah. Mutum na biyu ya ce ikrami zi shaibal muslim, girmama mutumin da yake da furfura, musulmi mai furfura, ba ma malami ba, cewa musulmi kawai mai furfura, annabi ya ce a girmama shi, ko ba haka ba? Amma yanzu sai a ce mutum ya mari dattijo, kuma yana alfahari da ya mari mai dattijo. Me ya haɗa ku? Me ake cewa gardama?
Abinda.